أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. العظيم. Al'umma masu kallo da sauraron mu, ne muku barka da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da ke tattaunawa tare da zaƙulo muku bayanai a musulunce dangane da abin da ya shafi binciken aure, nazari akan tafin hannu, bincike akan kasuwanci da sauransu. Muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Astro House, wato Malam Mubarak, tuni kuma ya shigo cikin wannan shiri. Malam, mune maka barka da shigowa.
Barka da zuwa.
Malam, a ci gaba da karatuttuka da muke fitarwa na abin da ya shafi burjai, a yau malam za a yi mana ƙarin haske dangane da burji na 10, wato Jadayu. Burji ne wanda ya zamana za a mana bayani kan sana'o'in da ya kamata ya yi da abubuwan da suka shafe shi. Malam, bismillah.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. فالحمد لله. Kafin mu fara karatu, muna ƙara sanarwa da Allah duk wanda suka kalli wannan bidiyo namu, akwai wuridi na hailala da muka ba da ƙafa 70. Da Allah duk wanda ya gani ya karanta, da niyan halin da ake ciki a duniya a kowane ɓangare da al'ummar musulmi suke ciki, Allah ya ɗauke, Allah kuma ya yaye, Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo ƙarshen duk wata matsala. Sannan kuma wanda zai iya yin salatul fati ya karanta salatul fati 12 kafin ya yi, wanda kuma ba zai iya ba ya karanta hailala ɗin la ilaha illallah ƙafa 70, 70 kenan. Sannan kuma duk wanda su san sun ba mu aiki ba mu cika musu alƙawari ba, ko kuma mun nema namban su mun rasa, ko muna da wani alƙawari a kansu ba mu cika ba, ko su ba su cika mana ba, da Allah wanda ba su cika mana ba su tuntuɓe mu su cika mana, wanda ba mu cika musu ba su ma su tuntuɓe mu. Mun rasa namban wasu, akwai wanda da dama mun rasa su ta yankin Nijar da yankin Sokoto da sauransu. Akwai wanda kuma a nan Kano yake a yankin Fage Local Government, tabbas ya ba mu aikin zobe. Allah ya kawo dai tsaiko ba a kammala da wuri ba, kuma an dai masa lokaci. To kuma an zo gaban da za mu neme shi, mun nema nambansa mun rasa sakamakon canjin waya. Duk iyayen da za a yi mu samu nambansa mun rasa. To da Allah kuma mun manta sunansa. To da Allah idan Allah ya sa ya ji mu, da Allah ya ƙoƙari ya tuntuɓe mu. To alhamdulillahi, a gurguje sana'o'in da su dace da masu burjin Jadayu don samun buɗe da ɗaukaka su ne abin da ya danganci kayan ruwa da kayan abinci. Yawa irin su manja, man kuli, irin su dillanci, sai da abin hawa, turarurruka, yashi, bulo, tubali, dukka zai iya samun ɗaukaka da su. Sannan kuma a ɓangare na aiki, zai iya yin aikin da ya danganci aikin jarida, tabbas zai samu ɗaukaka insha Allahu, musamman aikin jarida na duniya. Ko kuma in ya fara da ƙaramin mataki, Allah ya ɗaukaka shi ya zama na babban ɗan jarida. Da kuma gudanar da kamfani ko shugabantan kamfani, ya zama manaja, shine CEO na kamfani. Wato idan ka ɗora mai burjin Jadayu a kamfaninka, idan kana so kamfaninka nan da nan ya bunƙasa ya girma, to ka sa mai burjin Jadayu a matsayin manaja, musamman wanda a tantance amanarsa, duk da dai yawancin suna da amana da kuma ƙwazo. To musamman wanda a tantance amanarsa, a bincika a tantance amanarsa, insha Allahu kamfaninka zai ɗaukaka sosai. Sannan kuma sabida su mutane ne wanda yake idan suka sa abu a gaba, ba a cewa ba a juya su akan abun da suka ga tabbatar da cewa akwai nasara ko wannan abun ya dace, to ba a cika kautar da su a kai ba. To shi kuma shugabanci mafi tari yana da buƙatar mutumin da Yake da alƙibla, wanda yake akwai wani abu da yake a shugabanci wanda yake shugabanci yana son jin ra'ayoyi, yana kuma son shawarwari. Akwai kuma abin da yake kawai shugaba yakan duba abin da ya cancanta ne ya zantar da shi akan adalci. To Jadayu suna da irin wannan. To sannan kuma mutane ne wanda suke komin girman ka in kai ba daidai ba za su iya maka tutse kawai su cika maka makare. Komin girman ka da muƙamin ka, in sun so su gaya maka gaskiya ba sa shakka. Komin tarayyanka da su, in so su gaya maka gaskiya ba sa shakka. Wannan dalilin ne yasa wasu suke ganin kamar ma ba su da kunya. Shi yasa shi Jadayu ko budurwa ce ya ganta akan hanya, in ya so zai iya tsare ta ya fira da ita. To aiki to shine na biyu. Kuma kasuwancin wato gine-gine, yawwa, ya kasance yana gine-gine. Ko da da leburanci ne ma Jadayu ka fara harkan gini, za ka sha mamaki. Sannan an girma a dinga engineering, in ya karatu ya zama injiniya mai zana gidaje, irin su ne architect ko? Yawwa, da masu zana gidaje da masu ƙere-ƙeren gidaje, masu drawing na gidaje na Yawwa, to in Allah ya yarda za a samu ɗaukaka.
Constructor kenan.
Sai kuma harkokin kuɗi da zuba jari. Harkokin kuɗi da zuba jari shi ma zai samu ɗaukaka a ciki. Harkokin kuɗi da zuba jari shi ma insha Allahu za a samu ɗaukaka. Kaga shi ma dai mai burjin da irin su finance, shi ne finance ɗin kenan. Harkokin kuɗi da zuba jari kamar irin su ayyukan banki ɗin nan, duka mai burjin Jadayu zai iya ɗaukaka da aikin banki. Yawwa, irin su investment banking shi ma duka mai burjin Jadayu zai ɗauka wurin nan. Mazanku da matanku duk haka ne insha Allahu. Sai kuma harkokin siyasa. Yawwa, mai burjin Jadayu zai iya samun ɗaukaka a harkan siyasa da aikin gwamnati, duk zai iya ɗaukaka a ciki. Da kuma kasuwanci mai dogaro da kai. Eh, kasuwancin da abin da kasuwanci mai dogaro da wanda yake mai dogaro da suna. Kasuwancin da yake da suna da tarihi. Ban san yadda zan kawo misalin wannan kasuwancin ba.
Tsohon kasuwanci ne kenan.
Eh, kasuwancin da zaka ga yake da usuli, yake da tarihi a cikin al'umma. Kamar irin su ɗinki, tela ko?
Eh, akwai fatauci.
Yawwa.
Yana da usuli.
Yawwa.
Irin su ƙira tana da usuli.
Yawwa.
Irin su saƙa suna da usuli da sauransu.
To irin wannan sana'o'i wanda suke da
Wasu kuma ana zamanantar da su.
Yawwa, to irin su dukkan mai Jadayu zai iya yi ɗaukaka insha Allah.
Na'am. Alhamdulillahi, madalla da wannan bayani dangane da mai wannan burji na Jadayu, shine Capricorn ko?
Shine Capricorn in astrology.
Eh, to masha Allah. To a malam, muna da kamar yadda aka saba bincike tambaya kan aure, masu tambaya kan auren Fadima da Adamu.
To, alhamdulillahi, a shi a taƙaice a gurguje, shi duk inda ka ga Fadima da Adamu ko Ado, in dai ka ga bai ɗaukaka ba a wannan aure, to gaskiya ya kwanta, baya ibdali, baya da faɗi. Haka duk yanda ka ga Ado ko Adamu da Maimuna, ka ga an yi aure ba a samu ɗaukaka ba, to gaskiya an kwanta ana bacci, ba a da faɗi. Saboda dukkan auren biyan ne, dukka akwai buɗi, musamman wanda yake harkan fim, harkan abin da ya danganci kwangila, harkan abin da ya danganci malinta, shi'irci, da duk wani abu da za a haska a faɗin duniya. Duk wannan abin da muke ɗauka ai shi ma dukkan fim ne, amma fim ya kasu kaso kaso. Akwai fim na wasan kwaikwayo, akwai fim na koyarwa, akwai fim na 'yan rawa, akwai fim na 'yan waƙa. To kaga kamar duk abin da za a ɗauka da kyamara sunansa fim. To saboda haka tun mai suna Adamu zai iya ɗauka ko Ado zai iya ɗaukaka da wannan insha Allah.
Abin da ya sa wani lokacin mukan ƙara misalin ya ɗan ƙaru ya fi tambayan, saboda shi wannan mai suna Adam ɗin ko Ado ya zo da Fadima. To me yiwuwa ƙila Fadiman da ya zo da ita ba a yi auren ba, ko kuma ba ma ita a ƙasa, kawai dai ya tambaya ne. To kaga sai mu ƙara masa yawa. Idan kuma a'a Fadiman ya aure ta ko zai aura, to kaga mun ƙara masa da Maimuna. Kaga ko da zai ƙara aure. To kaga duka dai ana yi ne saboda shi wannan taimako da muke yi duk yana daga cikin wato ibada.
Na'am.
Eh, duk taimako shi ma ibada ne.
Na'am.
Allah kuma ya ba mu lada.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin ya Allah. To malam, da wannan kuma muke da fassarar mafarkin mace tana jan sallah. Menene wannan fassarar mafarki yake nufi?
To, alhamdulillahi, shi fassara mafarkin mace na jan sallah, mace ce sai ta ganta tana jan sallah a mafarki.
Na'am.
To gaskiya yana nuni da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Na'am.
Lalle wannan mace ba za ta yi tsawon rai ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kamar mace ce, kamar miji ne ya ga ya kashe maciji akan gadon matansa a mafarki.
Hasbunallahu Na'am.
To shi ma zai wahala matan ta yi tsawon rai ko kuma auren nasu ya tsayi.
Na'am.
Ko kuma mutum ya ga ya sai da gidan da yake ciki a mafarki.
Na'am.
Shi ma dukka rayuwan da wuya ta tsayi, sai dai kuma yanda Allah ya yi.
Ubangiji Allah ya taƙaita kuma Allah ya kiyaye. Ba mu sani ba malam, ko akwai fa'idan da za a ba da a yau?
Amin. To, fa'idan da za mu ba da yau shine fa'idan da za mu ba da yau shine fa'ida ta Suratul Kahfi.
Na'am.
Duk mai so ya samu ɗaukaka da buɗi da kuma sanuwa da shahara akan abin da yake, musamman in yana harkoki da ya danganci sadarwar nan da ake, ko yana da wata babban kamfani, ko yana da jari yana so a kasuwa a san shi. To ana karanta Suratul Kahfi kullum, sai a ɗauki lazuminta ana yi adadin suran ƙafa 105. Idan aka kai adadin sai a kun a dinga yanka.
Na'am.
In Allah da wannan aikin za mutum zai iya da kansa, zai kuma iya ɗaukan nauyin aramomi su dinga yawan masa. Idan an kai a yi sadaka a kai ya sallame su.
Na'am.
Insha Allah.
To masha Allahu la quwwata illa billah. Kuma da wannan za mu ja labulen shirin duba da yanayi na lokaci ya riga da ya cin mana. Sai a tara da mu a cikin mako mai zuwa idan mai kowa mai komai ya kai mu. Ga waɗanda suke so su tuntuɓi malam akan wata shawara ko kuma neman ƙarin haske dangane da wani abu ko bincike akan wani abu na daban, za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin waya da ma shafukan sada zumuntar mu WhatsApp, Facebook da TikTok. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.